Samun uluwi ko nuzuli ba, sai dai sanadin da matani ya zo da shi shi ke samun uluwi ko nuzuli. To wa hawa min ad-din bila tardadi wa dalabul uluwi sunnah. Wannan al'umma muhammadiyya yana cikin abin da Allah yake bance ta da shi, cewa an ba ta isnadi wanda al'ummun da suka gabata ba su da isnadi, ba su da isnadi. In ma an sami isnadin gare su to baya kaiwa inda yake an samu ma gaba ɗaya sai zan bai kai ba. Amma wani al'umma muhammadiyya yana cikin baiwar da Allah ya mata cewa an ba ta isnadi, za a faɗa wannan na karɓa daga wane, shi ma karɓa daga wane, shi ma karɓa daga wane, har a kai zuwa wani can maɗaukaki ko a kai ma ga manzo sallallahu alaihi wasallam karewa. Shi wani isnadin nan yana daga lamarin addini, muhimmin abu ne a addini. Yadda Abdullahi Mubarak yake faɗa cewa wato a kula da isnadi, domin duk wanda ya kawo magana a tambaye shi menene isnadin ka a maganan nan da ka kawo. In yana da isnadi ya kawo, to sai a duba a ga isnadin da za a karɓa ne ko wanda ba za a karɓa ba. Bila tardadi, ba kai kawo a cikin wannan. Sufyanu Sauri yake cewa isnadi shine makamin mummuni. Sufyan ibn Uyaynata ya ce wata ran Zuhuri ya faɗa mana hadisi, ya kawo mana da isnadin sa, sai nace alaga ta mala, ai ko ba isnadin ma mu ka faɗa mana ai kenan. Sai ya ce ina haba, za ka hau bene ba matattakala? Da abin da yake bene ba matattakala, do Allah za ka iya hawa? Ai dole sai an sa matattakala ake hawa gare shi. To neman uluwi a cikin isnadi sunna ce an ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ko sunna ce ta magabata, sunna ce ta magabata. To wato aka ce hujja akan cewa sunna ce ta annabi hadisin Rimam ibn Sa'alabata wanda ya zo yake faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzanka ya zo mana ya ce ka ce kaza, zala ce ƙwarai, sai ka ce kaza, ce ƙwarai ni na faɗa, ce ka. To wannan hadisi ya nuna Rimam ibn Sa'alabata a nan me ya ƙoƙarin samu? Ai uluwi. Magana da yake ya karɓa daga ɗan aiken manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zamo ya karɓa daga manzon Allah kai tsaye, wanda wannan ko shi ake kira uluwi. To wanda ya fifita sauka bisa uluwi yake ganin ai shi gwamma a samu nazili, ba su cewa ai ƙara tafiya ma ta hannun malamai ai abin yana ƙara albarka ne ko abin da ya kama da haka. Akwai abin da bai gano ba, bai gano wani abu ba a nan. Akwai inda yake biyowarsa ta hannun malaman shi yana ƙara masa albarka, amma wannan albarkar ba za ta taɓa fifita shi kan albarkar da yake samu ta uluwi ba. An ba na za a ce ta fifita shi kan albarkar da yake samu ta fuskar uluwi. Shi yasa kowanne matsayi ne, kowanne da nasa matsayin. Wato Iraki ya ce, ai misalin wanda ya ce shi nuzuli ya fi masa don ya ta kan malamai da yawa, ai kamar mutumin da za shi masallaci ne da sallar jami'i, sai ya ce to ba an ce takunka duk yawan takunka ana rubuta ma lada ba, bara in ba hanyar nan mai nisa don ya zamo lada na yi yawa. Garin bin hanyar mai nisan aka yi sallar jam'in aka yi sallama, shi yana hanya bai kai ba. To do Allah, wannan ladan da ya samu na takun da kuma ladan da zai samu na sallar jam'in, wanne ya fi masa? Ba ce takunan da yake ba lada ba, taka wannan da yake duk takawa an faɗa cewa za a ɗaga masa daraja, za a kankare masa laifi. To amma samun sallar jam'in fa ita ce gaba da wannan takun, ita ce gaba da duk abin da za a samu na wannan takawa, takun da ake. To wa qassamu, malamai sun raba uluwi hamsatan gida biyar kamar yadda suka fahimta. Na farko, samun kusaci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan shi ake kira uluwi mutlaqi, ko kuma samun kusaci da wani shugaba, ko Kuma wato duk irin wannan guda biyun ana kiransa uluwi mudulaki. Kamar ya zama tsakaninka da manzo sallallahu alaihi wasallama mutum huɗu ne ko mutum biyar, sai ya ce ai ka samu uluwi. Ko kuma ya zama a ce tsakaninka da Buhari mutum biyu ne ko mutum uku, sai a ce ka sami uluwi, sai a ce ka samu uluwi. Ɗaya daga cikin malaman malamanmu yana da isnadi na Buhari wanda yake tsakaninsa da Buhari mutum 10 ne. Ya zama kuma Buhari an san cewa akwai isnadansa wanda tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum uku ne kadai. Ko a jiya ma an karanta ɗaya daga cikin wannan hadisan wanda gaba ɗaya a Buhari guda 22 ne. Gaba ɗaya a Buhari guda 22 ne kawai. To sai ya zamo shi wannan malamin malaman namu tsakaninsa da Buhari mutum 10. In an hada da Buhari ga mutum uku, ya zama ta irin wa'annan sulasiyatul Buhari tsakaninsa da manzon sallallahu alaihi wasallam mutum 14 ne. Aike cewa gaba ɗaya iyaka binciken masu bincike, iyaka sanin masu sani a yau a duniya ba isnadi wanda ya fi wannan ɗaukaka. A yau a duniya ya ce ba isnadin da yake ya fi wannan ɗaukaka. Shi yasa kaga mu mutakan malamanmu muka haɗa da shi wannan ya zama mutum 16 kenan. Ya zama kenan tsaka mutum 16 kenan. A hatin da shi wato akwai mutum 14 tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma mutakan malamanmu akwai mutum ɗaya tsaka, wato akwai malaman namu tsakaninmu da shi. To wannan shi ake kira uluwi mudulake, shi ake kira uluwi wanda yake mudulake. To
أو بنسبته
koko don kwatance zuwa wani littafi wanda yake abin dogara da shi a ilimin hadisi. In an kwatanta da wani littafi wanda yake abin dogara da shi a ilimin hadisi, kamar misali hadisin da yake Buhari ya ruwaito, a ce tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne. Kai kuma kana da isnadi na Buhari, wato wanda yake tsakaninka da Buhari mutum 10 ne masala. Kaga in ka ruwaito wannan hadisin ta kan Buhari zai zama tsakaninka da manzo sallallahu alaihi wasallam an samu mutum 16. To kuma sai ka same shi ta wani isnadi daban wanda shi ba za a bi ta kan Buhari ba, amma zama tsakaninka da manzon Allah mutum 13 ne. Kaga sai a ce wannan in an kwatanta da ruwayar Buhari wannan hanya ta ka hatta fi gajarta ma, sai a ce an samu uluwi, uluwi wanda yake nisbi. Yanzu da zai zamo yayo ƙasa lauzamin ɗari kihi wa da ce hadisin nan ya bi ta kan shi wannan mai littafin wanda yake sananne, kamar misalin da aka kawo. Da ce ya bi ta kan Buhari sai zama tsakaninsa da manzo ya kai mutum 16, amma yanzu da ya kauce ta hanyar Buharin ya bi wata hanya ya mutum 13 ne kawai tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai a ce an sami uluwi wanda yake amma nisbi.
نعم. فإن يصل شيء
Idan ya zama ya kai ga malamin mai littafi, to wannan sai a ce muwafaka.
وافق.
Kamar hadisin da Buhari ya ruwaito daga Qutaybah ibn Sa'id daga Maliku, to kai ku aka ruwaito shi ta wata hanyar wadda zaka ta kai ga Qutaybah ibn Sa'id amma ba tare da ka bi ta kan Buhari ba.
نعم.
To irin wannan sai a ce an samu muwafaka tsakaninka da Buhari.
أو شيخ شيخ.
Idan aka samu ko ka dace da malamin malaminsa, kamar yadda Qutaybah ibn Sa'id ya karɓa hadisin daga Malik, ya zama kai ma ka ruwaito hadisin amma zai koma ta kan Yahya ibn Yahya daga Imam Malik. Kaga kun dace nan, kun dace kenan kai da Buhari a malamin malamin Buhari shine Imam Malik.
بدل.
To sai a ce an samu ibdali, an samu ibdali.
أو وافق في عدد.
In kuma ya zama ya dace da shi mai littafin a adadin marwaita,
أو المساواة.
ko wannan ake kira musawati. Idan masalan wato shi mai ruwaya tsakaninsa da sahabi ko wanda yake kafin sahabi ya zama misali mutum 10 ne, to shi ma kuma wannan mai littafin tsakaninsa da a sahabi ko wanda yake kasa da sahabi kafin sahabi mutum 10 ne, to sai a ce an samu musawati, an samu musawati.
Wanda aka ce yanzu musawatin nan an rasa ta kwata-kwata, tunda tafiya ta yi tafiya. Ɗayan tafiya ta yi tafiya, bayan da za ka samu ɗaya daga cikin masu littattafan da suka gabata mashurai ya ruwaito hadisi ga adadin mutanen da suke isnadin nasa, a samu wani kuma a yanzu ya ce shi ma zai ruwaito wannan hadisin, a ce shi ma adadin wanda suke isnadinsa ba su wuce na wancan ba. A yi tafiya ta yi tafiya, a tafiya ta yi tafiya.
نعم.
To
وإن فردا يزيد
idan ya ƙara mutum ɗaya shi mai littafin, to wannan sai a ce an samu musafaha, sai a ce an samu musafaha.
مصافحة. تفسد.
Ka gane wannan a hadisin da shi ya ruwaito da mutum bakwai ma tsakaninsa, kai ka ruwaito shi ba ta wata hanya wadda take mutum shida ce tsakaninku, to sai zama kamar musafa. To.